وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum na ya gafarta wa mahaifanmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu, ya kuma kyautata namu bayan nasu. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka da zaman lafiya a Najeriya. Dukkan wani albarka da Allah yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da Allah ta'ala ke kare wata al'umma da shi, Allah ta'ala ya kare ƙasar mu Najeriya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu shiriya. Muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa mabiya tarbiyya da biyayya zuwa ga shugabanci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu damuna wacce take mai albarka. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah. In akwai tambayoyi sai aka a fara da su ko? Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, ina fama da basir for over 10 years. Ina ga wannan bature ne kenan. Ba na iya riƙe alwala. Da zarar na yi alwala sai in yi hutu. Yayi matsayin sallah na? Zan yi ta canja alwala ne ko kuma yaya zan yi? Ina son yin tarawihi da tahajjud. A taimaka amsa mun wannan tambaya, abin ya dame ni, na gode. To wannan tambaya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh ya amsa ta cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a mujalladi na farko, namba na 437. Yana cewa wanda yake da matsala na hutu da kuma yawan fitan bawali a jikinsa ta inda mutum baya iya controlling, baya iya riƙewa, ana kasa su gidaje biyu. Akwai wanda idan yana da matsalar fitsarin ko hutun zai ɗan ne na minti 15, 20, 30.
Idan suna zaka ji suna hutun put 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 put, haka yake hutu. To a irin wannan hali, in yana yi ne na ɗan lokaci kaɗan, to zai yi jinkirin sallah sai kamar lokaci 30, minti 30 ya wuce, sai kuma ya yi alwala, sai ya yi sallarsa. Idan kuma ya zama ba tazara, yana faruwa ne kawai duk bayan minti 1 sai ya faru misali, kuma haka yake rayuwa a cikin, ce to a nan ba zai yi jira ba. Idan lokacin sallah ya yi, daga lokacin sallah ya yi, sai ya yi alwala, sai shiga ya yi sallarsa a wannan hali. Ko da ku yana hutu, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi sallar tasa, ko da ku yana hutawa. So da haka idan mutum ya zama ba time da yake samun tazara abun ya ɗauke, ba wai zuwa yake dawo ba, to a wannan hali a lokacin sallar zai alwala kawai ya yi sallarsa, ko da yana hutu, in bawali ne yake daga haka zai ci gaba da yi. Amma idan kuma akwai time takaitacce, in abun ya zo zai minti 10 ko 15 ko 20 sai ya ɗauke, to a wannan halin ba zai yi sallan ba, sai ya jira abun ya zo ya ɗauke, sai alwala ya sallah. In kuma yana tsammanin zuwan abun, misali ana magariba, min babin misal mu ce ana yi ƙarfe 6 da minti 40, sai kuma yake tsammanin abun zai zo masa 6 da minti 50, to sai gaggawa ya sallarsa daga lokacin ya shiga gabanin ya fara. In kuma zai zo masa ne 6 da minti 30, amma magariba 6 da 40, to a nan sai bari sai abun ya zo ya ɗauke tukunna sai ya yi, don ba a yin sallah gabanin lokacinta. So da haka a wannan hali idan naka bai ɗaukewa, sai ka ci gaba da yin alwala akan lokacin sallah, sai ka shiga kai sallar ka. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma haka za ka yi sallar tahajjud ko sallar tarawih. Idan ka zo masallaci kenan sai ka yi alwala a wurin take, sai ka shiga sallah. Wanda kuma yake kusa da kai, idan yana ji kuma ya gaba zai iya haƙuri bai kawai, kar kai fushi da shi. Saboda wani zai ji ba zai iya haƙuri ba. Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mace genotype AS za ta iya auren AS shi ma namiji? Dogaro da hadisin da ke cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadithi Manaris Sabil, hadisi na 1785, magana mafi inganci ba za ta aure shi ba a bisa ga fahimtar malamai. Saboda me? Saboda wannan hadisi ya bayyana daga cikin hikiman aure shine a yi aure a haihu kuma a haifi 'ya'ya masu lafiya. Hadisin ya da tsawo, wanda wani mutum ya ga wata baiwar Allah ta mar kyau, yana ƙaunarta, ya zo ya ga fiyayyen halitta, "Ina son ta." Manzon Allah ya kawar da kai saboda ya san family suna da wata jarrabawa. Aka yi haka sau biyu, aka yi sau uku, bai so ya aibata su, amma sai ya shiru. Mafhum? Tayyib. So bayan lokaci me ke faruwa? Na'am. Bayan lokaci sai manzo Allah ya ce, "Tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya yawm al-qiyamah." Wannan hadisi ya bayyana haihuwa da haihuwan ƴaƴa masu lafiya na daga cikin hikimar shari'a na yin aure. Mafhum? Tayyib. Daga cikin hikimar shari'a na aure shine a haihu kuma ƴaƴa masu lafiya. AS genotype ne. Asalin major categories ɗin guda uku ne, akwai ƙanana ƙasan waɗannan, amma manyan uku ne. Akwai AA shine normal, akwai AS shine carrier, akwai SS shine sickler. Idan aka tashi AA da AA in suka yi aure, insha Allah ta'ala daidai ne, za a samu ‘ya'ya masu AA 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 AA, insha Allah ta'ala, haka ake kyautata zato. Idan aka samu namiji AA, mace AS, ko ita AA shi AS, ita AA, a nan ma za a iya yin aure. Saboda me? Saboda in an samu mai muni shine a samu AS, amma babu tsammanin a samu SS. Tsananin abin da za su samu shine samar da kariya. Haka idan aka samu AA da SS suna iya yin aure. Wannan normal ne, wannan kuma sikila ne. Mafi munin abin da za a samu shine AS, amma SS da SS ba sa aure. AS da AS gara a haƙura, saboda akwai tsammanin su haifar da sikila. So kula ga wannan, in kuna da AS da AS, shawari na shine kowa ya samu mai AA. Waɗannan duk abubuwa suna da muhimmanci a gabanin a yi aure, a je a yi laboratory test, a yi screening, a tabbatar babu HIV AIDS, a duba genotype ɗin, shin is it normal ko carrier ne Ko kuma sikila ne. Wannan al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, addini ya karantar da mu yin haka. So kula ga wannan, shawari na gare ku, dogaro da wannan hadisi da fatawoyi na malamai, shine haƙura da yin auren shi yafi. Allah ta'ala zai haɗa kowa da rabonsa. Sai dai kuma in babin wancan hadisi da muka amsa ne na cewa yin aure da za a yi babu haihuwa, to wannan ko babin sa daban. Ana iya aure da babu mu'amala ta aure, amma kuma wannan ba shi ake fata ba. Fata shi ne a samu zuriya. Samun zuriya na daga cikin hikima ta aure. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, ita ce fatawa da malamai ke bayarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah. Arama muna cikin suratul Baqara, sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Insha Allah ta'ala za mu tashi daidai kan aya ta nawa? Za mu tashi akan daidai aya ta 270 da 277 insha Allah. To bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jazakumullahu khaira. Innal ladina amanu, Allah ya ce lalle ne jama'ar da suka yi imani, sharadin farko, wa amilus salihati, suka tsaye da sallo, suka yi ayyuka na ƙwarai, sannan wa aqamus salata, suka tsaye da salloli, wa atawuz zakata, suka ba da zakka. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin mahaliccin su, wala khawfun alaihim, babu tsoro gaba gare su na abin da za su tara a lahira, wala hum yahzanun, haka kuma ba sa bakin cikin barin duniya. Wannan aya tana bayyana mana gara basa ne da kuma tanadi da Allah ta'ala yi wasu bayinsa da suka cika sharuɗa guda huɗu. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a ciki. Na farko ce innal ladina amanu, lalle ne waɗanda suka yi imani. Menene imani? Imani shine at-tasdiq, gaskatawa. Shine ma'ana ku lughatan, ma'anansa a harshen Larabci shine ka gaskata wani abu, shine ka yi imani da shi. Wa amma istilahan, ma'anansa istilahi shine me? I'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih. Ma'anan imani a shari'a shine zuciyarka ta kulla duk abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa haka ne, gaskiya ne. Duk abin da ya inganta a sunna, a hadisi, baka da kokonto a kai. Wannan itiqadun bil qalbi, abin da ka kulla a zuciyarka na imani ka yadda da shi. Ga dai arkanul iman guda shida, so waɗannan ababe dole ka yi imani da su. Shine na farko. Na biyu, faɗansa da harshe, bakinka dole ya faɗa. Na uku, gabanka dole su yi aiki da wannan su tabbata. Shine wa amilus salihati, sai suka yi ayyuka na ƙwarai. Shi imani baya yiwa a faɗe shi da baki ba aiki ba, wajibi ne sai an yi aiki da gabbai, gabbai sai sun shigo ciki. So da kai mutum kawai ce ya yi imani da Allah amma aikinsa bai yarda da Allah, wannan bai zama ya yi imani ba. Imani da Allah shine sai gabanmu sun tabbatar da abin da muka faɗan nan, mun yarda da shi, mun amince da shi, kuma muna aiki da shi. Shine innal ladina amanu Wa amilus salihati, lalle ne waɗanda suka yi imani da Allah ta'ala. So da haka wajibi ne mun yi imani da Allah, to mu tabbatar wannan imanin kokonto bai kawo masa ziyara. Mafhum? Tayyib. Na biyu, Allah ta'ala ya ce wa amilus salihat, sai suka yi ayyuka na ƙwarai. Amalun salihun, aiki na ƙwarai. Idan kuma za a yi gani sai a ce al'amal as-salihat ko al'amal as-salihat yayi shi. Da haka ya zama wa amilu al'amal as-salihat, sai suka yi ayyuka waɗanda suke masu kyau, saboda yin aiki shi ma sharaɗin imani ne. Wannan yasa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alai yake cewa laysa al-iman bit-tamanni wala bit-tahalli, walakin al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Shi imani ba shine kawai mutum ya faɗa ana yadda da Allah ɗaya, ana aikata kaza ba. A'a, haƙiƙanin imani shine me? Abin da ya tabbata a zuciya kuma gabbai suka yi aiki da wannan suka tabbatar da cewa gaskiya ne. So duk abin da zuciyarmu ta kulla, wajibi ne gabbanmu sai sun aikata wannan tukunna zai zama mun yi mai mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dole a samu imani sannan a samu aiki na ƙwarai. Duk inda Qur'ani ya kira imani, yakan kira aiki, saboda aiki din shine practical interpretation na imanin da ke zuciya. Amma in babu aiki, to ai ba za a tabbatar da cewa zuciyar akwai imani ba. Mafhum? Tayyib. Na uku, wa aqamus salata, sai suka tsaye da sallah. Kusan duk Qur'ani, ban toge ba, duk Qur'ani babu inda Allah ta'ala ya kira siffofin bayi na ƙwarai ko muminai ko salihai ko kuma masu takawa, ya bayyana siffarsu daki-daki, bai kira sallah a cikinta ba. Kusan duk ƙur'ani babu wurin. In dai an faɗi siffofi na bayi, kai ko ba sallan farilla ba, sai an kira ko sallan nafila. Ka duba misalai, duba farkon Bakara ka karanta. Baya ga wannan, ka dawo ka duba farkon Suratul Anfal. Na uku, ka dawo ka duba farkon Suratul Mu'minun. Na huɗu, ka zo ka duba cikin Suratul Furqan tun daga wa ibadur Rahman, ko nafila sai an kira. Ka duba farkon Luqman, ka ma duba farkon Suratul Naml. Kai duk inda Allah ta'ala ya kira siffofin masu imani, siffofin mutane masu nagarta, to sai kaga ya kira sallah a wurin. Ko ba a kira farilla ba, sai an yi magana akan sallar nafila. Shine wa aqamus sala, suka tsaye da salloli. Ita sallah ba wai cewa aka yi wa yusalluna ba, a'a, wa aqamu, suka tsaye da ita. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da me da kuma tsaye da sallah. Su sun tsaye da sallah ne, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da salloli. So da haka muhimmin abu shine tsaye da sallah, ba wai yin sallah ba. Mafhum? Tayyib. Haka abin da suka yi shine tsaye da sallah. Tsaye da sallah kuma shine yadda aka karantar da mu sallah mu yi ta, yin ta akan lokacinta, yin ta kamar yadda sunna ta karantar da mu mu yi, tun daga karatunmu zuwa ga tsayuwanmu, zuwa ga ruku'inmu, zuwa ga sujadanmu, zuwa ga tahiyarmu. Dukkan wani abu da za mu yi kaifiya na sallah, sai mu yi yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Shine shiga cikin wa aqamus sala. Na huɗu, wa atawuz zaka, sai suka ba da zakka. Sallah haƙƙinta ya mafi na zakka, amma kuma wurare da dama an kira sallah din ana kiran zakka. Wa atawuz zakata. A karatun shekaran jiya mun ce kalmar ata idan ta zo takan sa wa maf'ulai guda biyu ne nasaba, za a ga fataha a kansu. To a nan wa atawuz zakata ga maf'uli ɗaya, ina na biyu? Ya zo mahzuf, me za a kaddara? Sai a ce wa atawuz zakata mustahiqiha, wa atawu zakata almustahiqiha, sai suka ba da zakka ga waɗanda suka cancanta a ba su. Suwa suka cancanta a ba su? Ba laifi a maka nemo mana.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wannan cikin Suratul Tauba aya ta 60, Allah ta'ala gaya mana jinsin mutane takwas da za a ba wa zakka.
Na farko, innamas sadaqatu, abun sani kadai zakka ana bayarwa ne gawa? Lil fuqara, ga fakirai. Na biyu, wal masakin, miskinai. Na uku, wal amilina alaiha, da masu aiki a kanta. Na huɗu, wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake so a jawo zukatansu zuwa ga imani. Na biyar, wal gharimina, ga waɗanda bashi, wa fir riqabi, da kuma wanda za su suna neman kuɗin fansa su sayi wuyansu. Na shida, wal gharimina, da wanda bashi ya musu yawa. Sai na bakwai nawa? Wa fi sabilillahi, da kuma a tafarkin Allah. Wa ibn sabil, da wanda yake matafiyi guzuri ya kare masa. Sai Allah ya ce faribatan min Allah, wannan farilla ne daga wurin Allah ta'ala. So waɗannan su ne guda takwas da ake ba wa zakata. Haka in mun zo nan sai mu ce wa ata zakata almustahiqiha, waɗannan categories guda takwas su ne suka cancanta a ba wa zakka. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan kuma a kullum ake ba da zakka. Mu yi ƙoƙari idan Allah ya rufa mutum asirin duke cire zakka ya cire ta, saboda kullum ka sani cewa hannun da ke bayarwa ya fi hannun da ke karɓa. Ka gode wa Allah da kai Allah ya ba wa hali da zaka cire ka ba wani yake buƙata. In fada Allah ya ga dama rana ɗaya sai hana ka ya bashi, sai ya zama gaba kai za a ba wa zakka. Amma yanzu sai Allah ya baka ikon kai zaka bashi zakka. So kula ga wanda yake bayyana mana duk time da Allah ya rufa mutum asiri, kada cire zakka ya gagare shi. Zakkan nan fa a cikin dukiya is only 2.5% ne, 2.5 cikin 100, ko kuma 1 over 40, ɗaya cikin 40. Idan kana da naira miliyan 40, zakkar fa miliyan 1 ce. Shine 1 over 40 kuma shine 2.5. Kaga ai ba wani abu ne na abun ya zama wani abu ba a ciki. Only kashi ɗaya cikin 40. Allah ne baka duka 40 sai ce to ba wane kashi ɗaya, ko bai ce maka sai wane ba. A cikin waɗannan guda takwas ɗin, mai yiwa wani na kusa da kai ya shigo ciki, mai yiwa ka ga babbanka ko ka ga kawunka ko ka ga wani makwabcinka ko wani aminin ka yana iya amfanuwa da ita. Amma duk da haka wasu yana gagararsu, musamman idan rufin asirin yana karuwa. In yana da miliyan 2 yana iya ba da zakka, ran da ya kai miliyan 10 kuma sai zakkar ta hana shi yin bacci. Yana tunanin ta yaya za a cikin goman nan ya cire ya ba da wani abu. Nawa ne zakkan miliyan 10 gaba ɗaya? 2.5, 250,000 ne fa zakkar miliyan 10. Naira 250,000. Da Allah ne mai wahala a wannan wurin. Allah ya baka miliyan 10 ya ce ka taimaka wanda 250,000, kuma a tsaya musu, kuma shi ya baka. Kai, dan adam mai wuyan gane hali. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka waɗannan ababe guda huɗu, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin Allah. Masu imani da aiki na kware, Allah ya kira falala da yawa da zai musu a lahira, amma mafi girman lada, inji Ibn Abbas radiyallahu anhu, shine Allah zai ba su aljanna ta firdausi. Har ma za ka yi wani aya?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wannan cikin Suratul Kahfi, aya ta 107 da kuma 108. Kana tsayawa inda ya tsaya, saura ayoyi guda biyu ka kammala sura din. Kammala da kuma shine aya 110. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle ne wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, sai ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ita aljannar firdausi shine masaukin su a lahira. In aka ce maka in ka gamu da shi aljanna kace a lahira, kace ina ne masaukin ka, sai ce aljannatul firdaus shine masaukin. Yanzu ko a nan Najeriya, Abuja, wanda yake Maitama ai gani yake babba ne, ko yana Asokoro ai babban mutum ne. To amma bare a lahira ka ce mutum ina kake, ce muna aljannan firdausi, ai ka san su ne manya. Kuma Allah ta'ala ya ce la yabghuna anha hiwala, kuma ba za su taɓa neman a canja musu wuri ba. Duk wata ni'imar duniya, in dai buri kake da shi, in ka kai kanta kana kallon gabanta. Duk ni'imar duniya, ko me aka baka, kana iya kallon ina ma da kaza ne. Amma ita aljannan firdausi, yadda Allah ya kera ta, Shine ba mutumin da zai shiga cikin ta nemi wani abu kuma. In an ce kana neman ƙari, kana neman canji, baya so a canja masa. In dai aljannan Firdausi ne, ba mai shiga Firdausi ya nemi canji. Saboda ne saboda innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Za su dawwama a cikinta kuma ba sa neman kowane irin canji, ba mai bukatan a canja masa wani ɓangare, ba wanda ke buƙata. To wannan shine falahum ajruhum inda rabbihim din. Kuma a can sai aka ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum, ba a kira sallah da zakka ba, a nan an kira. Me dalili? Saboda as-sala wa zakka suna cikin a'malus salihat din ne. Kawai misali aka bayar, as-sala wa zakka min al-a'mal as-salihah. So kawai an ba da examples ne na ayyuka na ƙwarai, sai aka ce suka tsaye da sallah, suka ba da zakka. Sai aka yi abin da malaman balaga ke cewa al-itinab, zikrul khas ba'd al-am. An kira ayyuka na ƙwarai, sai aka ba da examples, misalai, akwai sallah, akwai zakka. Waɗannan misalan ayyuka na ƙwarai ne, amma ba wai an kammala kiran ayyuka na ƙwarai din ba. Wala khawfun alaihim, sannan ba sa tsoron zuwa lahira. Duk mai imani idan zai bar duniya, Allah yana amintar da shi tun bai tafi ba. Idan ajalinsa ya zo dab, zai samu wata nutsuwa da za a ga sha'awa yake tafi, ba wai ya zauna a duniya ba. Saboda daga an fara hakaito masa me zai samu a gaba, sai gane can din ya fi nan. Mafhum? Tayyib, sai gane can din ya fi nan. Kula ga wannan, sai ga da gagga yana sha'awan ya tafi can. Wala khawfun alaihim kuma wala hum yahzanun, sannan ba sa bakin cikin barin duniya. Saboda me? Saboda hankalinsu ya riga yayi can din. Duniyar sun ma manta da ita, sun goge ta a cikin dictionary su gabaki ɗaya. Allah ta'ala ka samu a cikin masu imani da ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ka samu a cikin ma'abota aljanna ta Firdausi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, ittaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa zaru ma baqiya min riba, ku nisanci abin da ya saura na riba, in kuntum mu'minina, in ku masu imani ne. Ya ayyuhal ladina amanu, wannan tanbihul mukhatab ne, wato jan hankalin abokin zance. Duk duniya babu wani suna da Allah zai ja hankalinmu da ya kai shi ya ce ya ayyuhal ladina amanu. In aka kira mu da wannan suna, ya fi kowane title daɗi a duniya, ya ku masu imani. Na'am, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Babu wani sunan da ya kai wannan. Sai ce ittaqu Allah, ku yi takawa zuwa ga Allah. Ma'anan ayar shine ya ayyuhal ladina amanu li imanikum ittaqullaha. Ya ku masu imani, dalilin imanin ku, ku yi takawa zuwa ga Allah ta'ala. Kalmar taqwallah na daga cikin kalmomi da suka maimaitu fiye da kowane kalma a Qur'ani, kuma na daga cikin kalmomin da Allah ta'ala ya nuna alherin duniya da lahira gaba ɗaya a jikinsu. Babu wani abu na alheri da mutum ke nema a duniya da lahira face takawa ta iya bashi. Kowane irin alheri ne a duniya ko lahira, wallahi alazim takawa na bayarwa. Me ma'anan takawa lughatan? Shine alwiqaya, ka samu kariya daga wani abu. Nakan kyamaci fassara takawa da kawai a ce tsoron Allah, don ma'anar bai fito da hakikanin ma'anar takawa din. Akwai ƙarancin vocabularies a Hausa. In fa ba ƙarancin su, to muna da ƙarancin gane kalmomin da zai fassara. Saboda ka samu Bahaushe yana tafsiri, in ya ce taqwallah sai ce me? Tsoron Allah. In ya ce khashyatullah, tsoron Allah. In ya ce khawfullah, to a nan gizo ke saka. Kuma kalmomi ne da ba wai ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Me yiwa suna da tarayya ta wani ɓangare, tun da duka na komawa ga Allah ne, amma ma'anarsu daban-daban ne. Amma in muka zo tafsiri, sai a fassara duka guda uku da kalma ɗaya: tsoron Allah, tsoron Allah, tsoron Allah. Alhali khawfullah shine tsoron Allah. An kace khawfullah, tsoron Allah, to shi yayi.
Amma taqwallah da khashiyatullah su kuma ba a takaita su kawai tsoron Allah, sai an ƙara bayani ma'anar ta fito fili. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku yi taqawa zuwa ga Allah. Ittaqullaha, ku yi taqawa zuwa ga Allah. Allah ta'ala sai ya kira cewa taqawar zuwa gare shi za a yi. Mafhum? Hakikanin definition na takawa da yafi kowanne gamaiwa, kamar yadda malamai suka faɗa, shine definition na Talq bin Habib. Definition ɗin Talq bin Habib ya fi kowanne definition ɗin takawa fitowa fili. Talq bin Habib tabi'i ne. Tabi'ai sun shiga cikin halin jarrabawa da fitintunu da musibu kala-kala, sai suka zo wajensa suka ce, ga halin da muka samu kanmu a ciki, me mafita? Sai ce, fa'atfi'uha bi taqwallah, ku magance dukkan wata damuwa da takawa ta Allah. Sai suka ce, wa ma taqwallah, me taqwallah? Sai ce, an ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah, wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Ma'anan takawa shine kai biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah, shine abin da ya saukar na Qur'ani da Sunna, kana neman aljanna. Ka nisanci sabon Allah wajen aiki da karantarwar addininsa, kana neman kariya daga wuta. Wannan shine ma'anar takawa. Kaga takawa ta fi dace ka ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, saboda an ta'amal ta'atallah ne da kuma me wa takhafu iqaballah. To kaga ya zama cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah don ta ƙunshi yi na yi, bari na bari. Amma me yasa ko ba a ce ta'atullah ba? Saboda nan kuma wa an tatruk ma'asiyatallah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka Allah sai ya ja hankalin mu ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku yi takawa. Takawa ita ce wasiyar Allah ta'ala zuwa gare mu.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
Wannan aya zai zama cikin Suratul Nisa, aya ta 131. Allah ta'ala ya ce, wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda suka rigaye ku da ku kanku, ku yi takawa zuwa ga Allah. Hiya wasiyatullahi lil awwalina wal akhirin. Ita ce wasiyar tun farkon duniya, kuma ita ce wasiyar Allah har ƙarshen duniya, shine an taqullah. Anan sai Allah ya ce mu yi takawa, wa zaru, ku nisanta, ku guji, ma bakiya mina riba, dukkan wani abun da ya saura ko kuma wani abun da yake na riba, in kuntum mu'minina, in ku masu imani ne. In dai kuna da imani, dukkan dukiyar da aka ce riba ne, haramun ce, to ku nisance ta. Kaga sanda Allah ya kira mu da sunan imani, ya ce mu yi takawa gare shi, sai ce mu nisanci dukkan wani abu riba, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Mafhumul mukhalafa, in kuna da imani dole ku nisanci riba, in ba ku da imani fa sai ku ci riba. Shine mafhumul mukhalafa. Matukar akwai imani za a nisanci riba, matuƙar babu imani ko fa za a ci riba. So da ka duk inda kaga mutum na ci riba, to babu imani ne. Wani lokaci kuma ba ma gane fa girman laifi, mutum sai je karɓi kuɗin riba ya ci, bai dame shi ba, yana gani kawai kuɗi ne normal. Musamman ɗabi'a ce ta mu ta musulmai a duniya, musulmai sun fi nisantar abincin da kai sai aka ce haramun ne fiye da abin da aka saye shi da haramun aka ci. Yanzu naman kare haramun ne a musulunci, naman alade haramun ne a musulunci. In ka ce musulmi ci, ba zai iya ba. Ko a tsautsayi ya ci ya ɗauka naman rago ne, ka gaya marsa ya yi harawa. Amma in ka ce kuɗin riba ne ba, wannan kawai ai usury ne aka sayo kaji ya ci, to Allah ya yafe mana, ba zai ji komai ba. Saboda ɗabi'a ta mu mun fi kyamatar abincin da kai tsaye shi aka haramtar fiye da abin da source ɗin kuɗin ne aka haramtar. Alhali kuma a wurin Allah dukkanin su haramun ne, sai an nisance su. Min babin misal, akwai hadisi da ke ba da tsoro akan cin riba.
Da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi mana muqarana, wato comparative analysis, tsakanin zina da riba. Yace dirhami ɗaya na riba, ko ka ce naira ɗaya ta riba, ko riyal ɗaya na riba, ko dalar riba, ko fan ɗin riba guda ɗaya, zunubin da laifin a wurin Allah ya fi zina da aka yi sau 36. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami, hadisi na 3375, hadisi ne sahihi. Wannan ƙwaya ɗaya laifinsa ya fi mutumin da sanda ya zina sau 36 a rayuwarsa. Wannan ƙwaya ɗaya. Jama'a, maganar ba babba ba ce? Idan wannan bata daki zuciyarka sosai ba, bari in ƙara baka wani misali. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce riban nan da kake gani tana da ƙofofi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har 71, 72, 73. Masallacin nan ƙofa nawa yake da shi? In ka ce uku ne, sai in ce biyar, saboda akwai ɗaya ta nan, ɗaya ta nan. To masallaci na da ƙofa biyar. To gina kwatanta riba kaman gini ne aka yi shi kaman hall, sai aka yi ƙofa 77. Ƙofar daraja ce wajen zunubi. Sai Annabi ya ce mafi ƙanƙantar laifin riba, mafi ɗan auta a cikin laifin riba, ɗan ƙarami a cikin laifin riba, shine kwatankwacin mutum ya auri mamarsa ya riƙa mu'amala da ita yadda babansa ke mu'amalan aure da ita. Hadithin iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 3575. Annabi ya ce arriba 73 baban, aisaruha ay yankaha ar-rajulu ummahu, wa fi riwayatin ay ya'ti ar-rajulu ummahu. Mafi kankantar laifin zina a riba, dan autan riba, dan autan a cikin 73, mafi kankanta wanda shine dan ƙaramin, to zunubin ɗaya ne da mutum ya ɗaura aure da mamarsa ya ajiye ta a ɗaki a gida yana mu'amalan aure kamar yadda babansa yake yi da ita. Misalin ya fito fili? Wani abu ba daɗin ma ka kwatanta shi, saboda ba abin da ya kai ɗan wake jirku gaurayuwa, to wani abin ya wuce ɗan wake. To wannan ba cikin 73, wannan shine ɗan ƙaramin laifin, shine smallest laifi, shine wannan. Arriba 73 baban, aisaruha ay yankaha ar-rajulu ummahu. Mafi kankanta shine mutum ya auri babarsa. Ay ya'ti ar-rajulu ummahu, ko mutum ya je wa mamarsa ya mu'amalance ta yadda babansa ke mu'amala da ita na aure. Duk rashin fahimtar mutum ai ya san wannan abun babu daɗin ji ba, ka ji shi ma bayi da daɗin ji. Shi yasa dukkan dukiya da aka ce akwai riba a cikinta akwai abun tsoro. In za ka yi kasuwanci, in za ka yi sana'a, in za ka yi mu'amala ta dukiya, in dai kana son albarkar dukiya, to tun da wuri ka gane ina ƙofofin riba suke, sai ka tattoshe su, sai ka huta. Duk inda yake ƙofar riba sai ka kulle. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. In kun kasance ku masu imani ne, to ku nisanci riba. Sai ce me?
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata hana ku da aka yi cin riba ba, fa'adhanu bi harbin, ana muku shela na yaƙi, minallahi, daga wurin Allah, wa rasulihi, da manzansa. In wa in tubtum, in kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, to a nan shari'a ta bar muku dukiyoyinku, shine aslu amwalikum. La tazlimuna, ba za a bari ku yi zalunci ba, wala tuzlamuna, ko ba za a bari a zalunce ku ba. Shi addini tsarinsa shine ba za a bari ka cuci wani ba, ko ba za a bar wani ya cuce ka ba. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu, Idan ba ku aikata wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa ba na me? Na nisantar riba. In dai ba za ku nisanci riba, ku ce sai kun ci riba, to fa'azanu, ana muku ilani, announcement, ga mai shelai na faɗa, ina maciya riba? Suka ce ga sunan. To bi harbin minallahi wa rasulihi, ku yi shirin yaƙi ga Allah da manzonsa a wannan ɓangaren, ko kuma ɗaya ɓangaren ku ku yaƙi Allah da manzonsa. Shi yasa Imamu Malik rahmatullahi alaihi ke cewa tasaffatu kitaballah, na bubbuɗe Qur'ani ina bin sa shafi shafi. Yace ni dai bayan shirka ga Allah ban ga wani zunubin da ya kai cin riba ba a cikin Qur'ani, ban ga wani zunubin da ya ba. Me yasa? Yace saboda kalmar da Allah ya ce fa in lam taf'alu fa adanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Qur'ani arama duk Qur'ani akwai inda Allah ya magana da masu imani a farkon aya ya ce kuma fa adanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Da fa masu imani ake magana. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah. Da fa masu imani aka fara, kuma aka ce masu imani in ba ku daina ba ku yi shirin yaki. Yace shi dai duk Qur'ani bai ga bala'i da abun tsoro irin wannan maganar ba da Allah ya ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum. Amma sai Allah ta'ala ya ce idan kuka tuba, to shine daɗin musulunci. In ma kuna cin riba ko kuna kowane irin sabon Allah ne, wa in tubtum, in kuka tuba, to a musulunci al-islamu ya jubbu ma qablahu. Dukkan abin da aka yi gabanin tuba to Allah yana yafewa. In gabanin musulunci ne, in yau mutum ya musulunta, duk laifin da ya gabanin ya musulunta Allah ya yafe masa. Al-islamu ya jubbu ma qablahu wa tauba tajubbu ma qablaha. In kuma mutum zunubi yake, ko na cin riba ne, ko wani sabon Allah yake, ko me, in ya tuba, yana tuba daga nan Allah ya yafe masa komai da komai. Shi yasa Allah yake cewa wa in tubtum, in kun tuba, falakum, kuna da ru'usu amwalikum, ay aslu amwalikum, asalin dukiyar kun nan kuna tuba to yanzu kuna da ita. A ka'ida ta malamai da suka hada wannan aya da ta farko da muka karanta a karatun jiya ta 275 da 276, shine cewa fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Sai suka ce a magana mafi inganci, in mutum ya tuba, in yana da halin da zai gane ga kuɗin riba a yanzu a cikin dukiyar, a yau ga kuɗin da ya zo masa na riba, maybe 1% ne ko 2% ne, to take sai ya cire wannan ya ce a bana buƙata. In kuma a baya ya ci riban ya wuce, wannan Allah ta'ala ya yafe masa. Shi yasa aka ce me? Fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Amma a yau kuma abin da ya karu fa, to sai ka hakura da shi. Shi yasa aka ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, shine aslul amwal. Aslul amwal naku ne. La tazlimuna, Allah ta'ala ya ce ba za a bari ku yi zalunci ba, wala tuzlamuna, kuma ba za a bari a zalunce ku ba. Ku ba za ku yi zalunci ba, kuma ba za a bari a yi mai ba, a zalunce ku ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalinmu ya hana mu cin riba ta kowane irin ɓangare, kuma riba ya siffata da cewa mu masu imani mu nisance ta, saboda siffan da ce mai karuwa, rabi zuwa rabi, rabi zuwa rabi. Arama da mana aya.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wannan cikin Ali Imran aya ta 130, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ko ya la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Ya ku masu imani, kada ku riƙa cin riba wacce take ninkuwa daga lokaci zuwa lokaci. Ita siffar riba za a samu tana ninkuwa ne. Akwai ribal fadl, akwai ribal nasi'a. Shine ribal fadl wanda take karuwa, nasi'a kuma in ka ajiye zuwa lokaci kaza za a baka kaza, shine akwai wani ajali nata. Allah ya ce kada ku yi wannan. In kuka nisanci riba, sai ce za ku yi nasara. La'allakum tuflihuna, tabbas akwai alfalah, akwai nasara, akwai ribatuwa in har kun nisanci riba, insha Allah ta'ala za ku yi nasara. Mafhum?
Tayyib, Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantar riba. Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa in kana zu usratin, idan ya kasance ma'aboci kunci ne, fa nadhiratun, sai a jinkirta masa, ila maisara, zuwa lokacin da zai samu yalwa ko sauƙi. Wa an tasaddaqu, amma idan za ku yi sadaka, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna sani. Wa in kana zu usratin, in ya kasance ma'aboci usura ne, kalmar daga usurun na kunci ne, takuruwan al'amari. In mutum, wannan ana magana ne akan bashi kuma yanzu ka duba Qur'ani, an shiga riba, an kammala, an da cikin masu imani, an koma magana riba, to an zo kan bashi. Kai ne kake da makwabci, zai same ka ya ce, "Da Allah Alhaji Muhammadu, ina da dan damuwa, a taimaka min da bashin naira 50,000. Akwai matsala ta jinyar yara, akwai kuɗin makarantar yara, kuma na yi duk ƙoƙari Allah bai bani ba. Ina sha'awan a taimaka min da bashi, idan Allah ta'ala bani dama, daga nan zuwa kwana 90 ko wata 3 zan biya ka." Aya ta gaba da za mu shiga ta biyu daga gaba aka mana bayanin ya ake rubuta bashin. To sai kuka yi wannan yarjejeniya din da shi. To yanayi da jarrabawa daga wurin Allah subhanahu wata'ala, aka yi wata 3 ko kuma ce kwana 90 Allah bai bashi ba. Sai zo ne mai ce da Allah dan ƙara masa ajalin nan, kuɗin bai samu ba. To a nan a musulunci halal ne ka ƙara masa. Amma ga wanda kuma yake da halin biyan bashi ya ƙi biya, shi ba a masa jinkiri, saboda zalunci ne ba da tazara ga wanda ke da halin biyan bashi ya ƙi biyan bashi. Mafhum? Tayyib. Za ka sai Allah ta'ala ya ce wa in kana, in ya kasance, zu usratin, ma'aboci usura ne, na'am, ma'aboci kunci da bayi da hali, talaka ne, fanadhiratun, sai a yi jinkiri, al-intizar kenan, ila maisara, zuwa ga al-yusuf, zuwa ga time da Allah zai sauwake masa. Da wannan malamai suka ce ƙara jinkiri ga wanda bai da halin biyan bashi wajibi ne, wajibi ne. In kana da halin, shi ko ba zai biyan 50,000 din ba, ka ƙara masa ko wata ɗaya, Allah ya bashi hali ya biya. Malamai suka ce dalilin wannan aya wajibi ne, matuƙar babu any alama na bayyana cewa ganganci yayi. In akwai ganganci, to a nan babu uzuri. Amma in dai Allah ne bai bashi ba kuma iya nema amma bai samu ba, to jinkiri gare shi wajibi ne. Shine fa nadhiratun ila maisara. Wa an tasaddaqu, wa fi qira'atin wa an tasaddaqu, ana iya yin shadda akan sadun, tasaddaqu sai zama ta tasaddaqu kenan. Amma in kuna da hali, sai ku yi sadaka da wannan kuɗin. Ka kira shi ka ce masa, "Malam Jodo mai?" Ya ce, "Na'am." "Wannan kuɗi da nake bin ka bashi 50,000, a wata 3 ya wuce baka biya ba, na ƙara wata ɗaya baka biya ba. To na kira kan ce maka kasuwa da nake, Allah ta'ala ya sa yau na ci ribar naira 200,000. Kula ga wannan 50,000 ɗin, na bar maka ita a matsayin sadaka, na yafe maka." Shine wa an tasaddaqu khairul lakum, amma ku yi sadaka ku yafe shi yafi alkhairi, in kuntum, in kun kasance, ta alamuna, kuna sani. Shi addini yana da sauƙi, kuma yana karantar da mu sauwaƙa wa juna, yana karantar da mu kyautata wa juna, yana karantar da mu yin jinkiri ga juna. Kaga wannan al'amarin bashi ne, amma addini ya karantar da kai kai haƙuri gare shi, kai jinkiri gare shi har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai bashi. Na'am.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni, ku yi kaffa kaffa da wani wuni, ku ɗauki izina daga wani wuni, turja'una fihi, da ake mai da ku a cikinsa, ilallah, zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sai a saka wa kowace rai, ma kasabat, abinda ta aikata, Wa hum alhali la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Allah ta'ala ya ce wattaqu yawman, ku yi kaffa kaffa da wani wuni. Wannan ya nufin takawa lughatan ne, shine ku nemi shamaki daga jarrabawan wani wuni. Wani wuni kenan? Yawmul qiyama. Ku yi kaffa kaffa da wunin kiyama. Abubuwan da ke faruwa a wunin kiyama da yasa aka ce dan adam ya kaffa kaffa da su, saboda ƙarancin lokaci ba sai mun kawo ayoyin ba, bari ba da misalan. Na farko, a wunin kiyama aka ce dan adam zai gudu wa mamarsa da babansa da iyalinsa da ɗansa. A wunin kiyama shine babu alaka tsakanin wane da wane, ta yanke. Ba mai tambayan ya ina ban gaba Zaidu a nan ba, ba mai tambayan wannan. In aka zo filin kiyama, za mu tsaya a filin kiyama shekara dubu nawa? Shekara 50,000. Shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai an yi shekara 50,000 ana tsaye. Tsakaninmu da rana yanzu approximately akwai 147 million kilometers. Za a kawo dunuwu shams, za a kawo ranar kusa da kanmu, kamar za ka ɗaga hannu ka taɓa ta, kamar za ka ɗaga hannu ka taɓa ta, shine dunuwu shams. Na biyu, akwai sanya skeli. Za a zo a sanya skeli, ga dama ga hagu, na dama ayyukan alkhairi, na hagu kuma ayyukan mutum na sharri. Skelin duniya aka ce yana da hannaye biyu, mai nauyi ne yake sama ko yake ƙasa? Mai nauyi yana ƙasa, amma skelin lahira mai nauyi ne yake sama. Mara nauyi shi yake yin ƙasa, amma mai nauyin sai tashi sama. Sai a riga ɗauko ayyukan mutum ana magana, sallah, zakka, azumi ana sawa can, sai a ɗauko cin naman mutane, zagin su, sai a ɗora, sai ka ga skelin yana ta sama da ƙasa yana jujjuyawa shi kadai. Sannan za a zo a yi nashirin dawawin, ba wa mutane takardunsu. Wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama take insha Allah ta'ala sai ya je aljanna. Wanda aka ba shi littafinsa da hannun hagu kuma sai tafi ina? Sai ya tafi wuta. Na hannun hagu idan za a ba shi, sai an huda cikinsa da hannun, sai a ba shi ta bayan sawara a zahari da hagu, amma sai hannun ya shiga cikin ya huɗu ya fito ta baya. Sannan a zo a samu sirafi da yake a daƙo mina sha'ari wa ahaddu mina sai akan wutar jahannama yake sirafin. Sirarantansa ya fi zare siraranta, kaifinsa ya fi bakin takwabi kaifi. Kowa sai ya zo hau kansa tukunne ƙetare ya shiga aljanna. In mutum ya taka ya fada, shi kenan ya halaka. Kowa sai ya bi kansa. Duka waɗannan abubuwa za su faru ne a filin kiyama. Hatta annabawa na Allah kowa yana nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake ji. Annabi Muhammad ne kada sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya ce, amma bayan shi kowa ta kansa yake ji, ba wani wanda yake yi wani abun kirki, kowa yana ji da kansa ne. Saboda me? Saboda jarrabawan filin kiyama ta kai iyaka. Babu wani wuni mai tada hankali irin wunin kiyama, babu shi. A cikin Ukhta Hal Turidina Sa'ada akwai hadisi hasan da manzo sai yake cewa inda za a zo a filin kiyama ana auna aikin mutum, ana auna aikin babarsa, afwan, mutum zai riƙa sha'awar ina ma a samu babarsa ta zalunce shi, don a ɗauki ayyukanta na ƙware a bashi, ko a ɗauki zunubansa a ƙara mata. Babarsa da ta haife shi. Ka sawwara wannan, a ce mahaifiya da ta haife ka. Dubai da muke jin tausayin iyaye da jinkai, da yadda suke tausayin mu da jinkanmu, amma a filin kiyama dubai da za a zama. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa turja'una fihi, ay turja'una fi hadha al-yawm ila Allah, zuwa ga Allah. Saboda a kiyama zuwa ga Allah ake mai da mu. Me yasa aka ce ake mai da mu? Saboda daga gare shi muka zo mu. Dukkaninmu daga wurin Allah muke, kuma gare shi za mu kuma. Shi za ce ba a ce za mu je ba, aka ce muke komawa, dan daman daga wurinsa muka tafi. Kuma summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sai a saka wa kowace rai abinda ta aikata. Wallahi a filin kiyama ba a rage maka ko da 0.1%. Duk abin da ka aikata da shi za a saka maka.
Wa hum la yuzlamuna, alhali ko mutane ba sa ne ba a zaluntar su, ba wanda zai zalunci wani a filin kiyama. A duniya ana iya zalunci, ana iya yi hukunci a yi kuskure, amma a wurin Allah ba a zalunci kuma ba a ne ba a kuskure. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah ta'ala ba zai bari a zalunci kowa ba, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ba mai ɗauka maka, komin ƙanƙantar aikinka ba da za a ɗauke shi a filin kiyama. Duk abin da ka gani naka ne, kuma an yi assessing ɗinka ne 100%. Babu wani abin da aka maka rufa-rufa a taimake ka ko wani abin da aka yi don a cutar da kai. Ranar hisabin da ake yi examination ne na 100% daidai ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya samu wanye a wurin filin kiyama. Allah ta'ala ya sa skelin mu yayi nauyi na ayyukanmu na kware. Allah ya sa mu a cikin jama'a da za a inuwantar da su a filin kiyama. Allah ya ba mu ikon ƙetare sirabi a cikin sauƙi. Allah ta'ala ya ba mu ikon shiga aljanna a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.